أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun wayi garin Lahadi lafiya. Ubangiji albarkan da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi. Kamar yadda muka tsara muka kuma yi shiri a game da yau ranar Lahadi, za mu fito wa 'yan uwa da sirrika manya-manya game da buɗin kasuwa da fatahi da samun alkhairori ga ma'aikacin gwamnati ko kuma ma'aikacin kamfani zuwa masu kasuwa, 'yan kasuwa kenan. To insha Allah wannan sana'a har wanda zaune gari banza ake cewa, har wanda bai da sana'a, insha Allahu ya jarraba wannan sirri, kuma a yi ƙoƙari a jarraba shi, da ikon Allah za a ga abin mamaki, kuma za a fito a yi wa Allah godiya. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sirri ne na sabulu, sirri ne na sabulu, kuma sirri ne na hayaƙi. To amma bari mu ɗauke shi game da ɓangaren hayaƙin da izinin Allah, ko mu ɗauke shi ɓangaren wanka. Ana samun wannan garin wannan hawainiya guda 11. In ka samu hawainiya guda 11, za ka samu garahuni ɗauri 11. Ɗauri ɗauri za a yi guda 11. Sai a haɗa su a guri ɗaya. Idan aka haɗa su a guri ɗaya, shi kenan, abubuwa sun kusa kammaluwa da izinin Allah. To alhamdulillahi, abin da za a yi a cikin wannan lokaci, dama kana da tsarki, ka yi alwala, za ka zo ka rufe ɗaki insha Allahu. Watan sirri ne wanda idan ba ka jarraba shi ba ne ba za ka tabbatar da shi yana yi ba ko baya yi. Za ka sha mamaki sai ka jarraba ka ga sirrin tukunna za ka zo ka yi wa Allah godiya, ka yi mana godiya da izinin Allah. Shi in ka ji ana faɗa, kawai faɗa kake ji ana yi, ba ka san menene ƙarfin sirrin ba. Mu da muka jarraba, muke jarrabawa, muke yi wa mutane, mu muka san menene sirrin. Wallahi tallahi sirri ne wannan mujarrabin, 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 la shakka. Don in kasuwar ka ce a tsaye ka fara wannan sirrin, da izinin Allah kasuwa ta buɗe. In harkoki ne kana kama kuɗi suna guduwa, to da izinin Allah harkoki sun buɗe. Hannunka zai yi albarka, duk abin da ka taɓa kawai Allah ya albarkace shi. To don haka shi ne sa muke fito da wannan sirri, kuma yanayin bibiyan da kuke mana a wa'annan gidaje namu masu albarka daban-daban, shi yasa muke jin daɗi muke ƙara fito muku da manya-manyan sirri saboda a gudu tare a tsira tare. Wa'ansu sirrika ma ba su kai a fito da su ba, to amman girman alaƙar da yake tsakaninmu da ku na taimakon juna shi yasa ake fitowa da manya-manyan sirri saboda 'yan uwa almajirai a amfana. Ƙwarai da gaske. To wannan sirri, da kazaran ka zo ka daka hawainiyan nan guda 11, ka samo ɗaurin garahuni koraye guda 11, a samu asalin masu ganye a jikinsu, a yi ɗauri 11, busassu kenan. To alhamdulillahi, sai ka zo ka haɗa su ka daka sun zama gari. Za ka siyo sabuwar ƙwaryarka, ka siyo sabon faifai, sabon faifai da sabuwar ƙwarya. To insha Allah, alhamdulillah, aiki ya kusa kammaluwa. Sai ka zo kana da wanka, ka yi alwala, sai ka zo ka shiga ɗakinka ka rufe, ka zauna ka yi wanka. Shi wannan abun saura minti 15 za ka jinƙi, za ka ɗan ɗibe shi a hannunka dunƙuli ɗaya. Tunda gari ne, sai ka ɗan tsakuro da hannunka, sai ka zuba shi a cikin ƙwarya, sai ka zuba ruwa. Kamar minti 11 zai yi, ko kuma rabin awa, ko kuma minti 15. Ka ga ya jiƙu. To shi kenan, yana jiƙuwan nan sai ka yi wanka ka kife ƙwaryan. Gobe ma ka yi haka, ka yi wanka ka rufe ƙwaryan nan, da izinin Allah harkoki sun buɗe kenan, an fara ganin buɗi da fatahi da izinin Allah. Tsawon kwana 3 ake ana wankan. In aka yi kwana 3 an gama, sai a ajiye, sai wani sati ma sake yin uku. To da izinin Allah satin farko da ka fara yin wannan wanka za ka ga buɗi na ban mamaki, za ka ga harkoki suna ci gaba. Abin da ba ka tunani, manya-manyan kuɗaɗe za su ci gaba da shiga hannunka da izinin Allah. To don haka wanda ya ji wannan sirri a yi ƙoƙari a jarraba da izinin Allah saboda a gudu tare a tsira tare. A saurari sirrin kuma mun gama bayanin shi, ba wai mun yanke mun datse ba ne haka. Haka ake aikata shi, kuma za ka iya ba wa wani, za ka iya haɗa wani ma ya aikata.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.